Wai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah, me za a ce? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban. Comment na farko ke cewa ni ya fara bani tausayi wallahi, wannan wani irin kaddara ce, astaghfirullah, Allah ya kyauta. Comment na ƙarshe ke cewa wayyo Allah mamaye, dan Allah ki bar Baba Ado haka nan. To duk mun sani yanzu abin da ake magana akai shine mutuwar auren Adam Zango da matar shi Maimunatu. Ya sake mutuwa, wanda an tabbatar da har an je an kwashe kayanta daga gidan Adam Zango, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Duk yawanci bloggers da ina ina duk ana ta kan sakawa akan an je an kwashe kaya a gidan Adam Zango. To kamar yadda kuke gani a nan, mahaifiyar Adam Zango ne take yin addu'a take lokacin da ita matar Adam Zango za ta tafi Saudiya. To gashi nan dai mun gani har da mahaifiyar shi ta yi mata addu'a, amma tun lokacin da take Saudiya shine ake raɗe-raɗen cewa aurenta ya mutu. To dan lokacin kafin ta tafi, sunanta a Instagram, a social media shine Maimunatu Adam Zango. To tana nan a Saudiya kuma sai aka ga ta canza sunanta, kuma yanda abubuwan da take yi a Saudiya sai aka yi ta kan tun a wannan lokacin ake cewa ai aurenta ya mutu da Adam Zango, wayo ya mutu ya dawo, kaza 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 kaza. To aka ce daman wani lokaci dan aka ce wai wai sai kaga kuma wani abin sai zai faru. Astaghfirullah, kai, inna lillahi, abin nan ni kan gaskiya, hai ya Allah, jikina ya weak. Ina tunanin ba gaskiya ba ne, sai kuma na ji wannan hirar da aka tabbatar da cewa da gaske ne, ita da bakinta ma cewa auren ya mutu. Bari na saka muku kuji.
Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Ali Rabi Ali Dadi, kana ɗaya daga cikin manyan jarumai a wannan ƙungiya ta Kannywood a Kano, sannan kuma makusanci ko kuma a ce ma ubangida ga ita Maimunatu Musa, a matar Adam A Zango. Menene gaskiyar labarin cewa sun rabu, wanda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani?
Kamar yadda na faɗa, da aure da mutuwa duka rubutattu ne, kuma kowanne na da lokacinsa. Kazalika tsakanin Maimuna Musa da Adamu Zango, idan an yi aure al'amari ne na Allah, idan kuma aure ya zo ƙarshe, ban ga dalilin da zai sa mutane su ta yaɗa maganganu na cewar auren wane ya mutu ba, bayan lokacin da aka yi auren kin masu cewa aure ya mutu watakila su ba su yaɗa labarin an yi auren ba, wanda shi abin alkhairi. Ina mamakin yadda mutane suke ɗora wa kansu cewar wani abu mara daɗi da ya faru su riƙa yaɗa shi. So idan hakan ta faru, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi, saboda mutane ne su ma kamar kowa. Abin da ya sa ka ji ina magana na haka kamar da ɗan fushi-fushi, bai kamata mutane su riƙa ɗaukan 'yan Kano kamar wasu sassaƙaƙƙu waɗanda aka yi su da katako ko kuma a da karafuna ba. Mutane ne kamar kowa. A kullum ta Allah ana ɗaura aure, a kullum ta Allah ana sakin aure. Da haka idan Allah ya kaddara zama tsakaninsa da shi da ita suna tare, ana iya samun saɓani a kowane ɓangare, kuma kowane ɗan adam akwai irin kaddarar da Allah yake jarrabarsa da ita. Akwai matar da ta yi aure ya fi guda 15, akwai namijin da ya aure ya fi guda 30.
Kuma amma Ali Rabi ita gani ake ka santa kuma sosai, kun yi aiki da ita, ana ganin Maimunatu mace ce wacce tana da haƙuri, kuma ka yaba da halayenta kafin ta yi auren nan har bayan ta yi aure, to kuma murna ake ta mata, kuma a ga wannan abu ya faru gare ta, shine mutane suke mamaki.
Tabbas Maimuna yarinya kirki ce, kuma yarinya ce mai haƙuri. To amma shi sakin aure ita ba ta saki kanta ba. Dan haƙurinta idan an sake ta, ai dole ta zamanto wannan wani al'amari ne daban, tunda mace ba ta iya sakin kanta kuma ba ta iya aurar da kanta. To haƙurinta da rashin sa ba shi zai zama da ita abu. Wata matar ma mijinta ne ke mutuwa, kuma ta zo ya zamanto ta zama bazawara, ta sake wani auren, wata kaddara ta zo ta faru da ita, sai ga an yi da yawa a riƙa ƙirga mata aure, a riƙa cewa ta aure iri kaza iri kaza. To Maimuna tana da haƙuri, tabbas na sani. Sannan kuma kazalika shi kansa Adamu da ake ta magana ya aure iri kaza iri kaza, babu wanda ya shiga gidansa iga wani irin mata ya aura kuma wani dalili ne yake sanyawa hakan take faruwa. Dole sai ka zauna gidan mutum sannan kake iya sanin wani dalili ne ya sanya shi har irin matarsa ko kuma aiki tare da ita ke haƙuri da ita tsawon lokaci.
Yanzu ka yi magana da ita Maimunatu, ka ji halin take ciki?
Eh, na yi magana da ita a matsayin ta na 'yar uwata, na sani. Eh, tana shirin za ta shigo gari in Allah ya yarda. To amma ba hakan yana nufin cewar ba za a iya fifituwa ba. Muna fatan insha Allah za a iya samun sasanci tsakanin su kamar yadda kowane gida ke samun saɓani tsakanin harshe da haƙori. In Allah da idan da rabo za a sake koma a cigaba da rayuwa. Muna fatan haka insha Allah.
Ai ana ganin kana ganin al'ummar gari bai kamata su dinga caciyar baki akan aure saki na 'yan Kano ba, alhalin kuma ana ganin su fitattu ne a cikin jama'a, saboda musamman ita da ta yi auren nan murna mutane suke ta mata, ganin cewar ta fito daga wani yanayi ne kuma wato za ta koma hannun babban jarumi a wanda a masana'antar yake.
Magana da zan faɗa ga al'umma shi, idan har mutane za su riƙa yaɗa labarin cewar wani jarumi ko ta jaruma a Kano ta yi aure ta abu, ya kamata a ce to su riƙa caje layukan wasu, duk wanda auren ta ya mutu ita ma su ringa posting suna rubutawa, su ga yaya za su karke da mutane idan suka riƙa shiga dangin su. Yanzu idan mutum aka ɗaura auren kanwarsa ko ƴan kanwar babansa ko kuma kanwar baban nasa ko kuma dai wasu ko kuma kanwar abokinsa ko yar abokinsa, sai ya saka an yi aure, an yi auren wani zana ku taya mu murna. A ran da aka sake ta sai zai posting sai ya ce jama'a a taya mu jaje, wato kanwar aboki na fa auren ta ya mutu wanda muka auren ta rana kaza. Yaya za su karke da shi da abokinsa? To ƴan Kano su ma mutane ne kamar kowa.
Amma me yasa
idan har ba za ka yi abokinka ba za ka yanka ne?
Me yasa ƴan Kano din a cikin ku wasu ba za su yi koyi da kamar irin su Ali Nuhu da kai kanka Ali Rabi Ali Dadi, wanda kuka zauna tsayin da ka har yanzu kuna nan tare da iyalanku, Kuma haka ba zai iya zama darasi ga wasu ba da suke ake ganin shi da Adamu Zango yana da aure saki.
Ai ba koyi ba ne, gidan wani daban da gidan wani. Yanzu kai da kake kafa misali da ni, misali ni ina da aure, ban taɓa sakin matata ba, mata na suna gidana, misali ba matata ɗaya ba. Wai taɓa rubuta wannan labarin? An taɓa rubuta? Ai su al'umma sun gini ne akan su yaɗa sharri ba alheri ba. Wannan shi ne abin da nake so ka fahimta. Ai mu ba a faɗa, wanda duk ya riƙe matarsa ai ba da labari, zai zama ba labari ba, amma da ya saki sai ya zama abin labari. To kaga kenan me mutane suke nufi da haka? Ni dai ga misalin da na baka, in dai har dan Kano da ya saki na riƙa yaɗa labari, ya kamata a ce dukkan layin da aka je, kamata in dai mutum rahoto yake nema sai riƙa bi layi layi, ce da Allah a je a wannan waye mutu, waye auren sa ya mutu, wacce ce auren ta ya mutu, wacce ce bazawara mai aure kaza, sai ka ɗauko labarin sai na saka. In dai alheri ne ke haka ya kamata shi ma yi.
To muna godiya Ali Rabi Aldadi, kuma Allah ya ci gaba da zaunar da kai da iyalanka lafiya.
Amin, kowa da kowa ma dukkanin musulmi na fatan Allah ya kawo sasanci, kowa Allah ya
Ita kuma Maimunatu muna mata addu'ar Allah ya mai da ita gidan mijinta.
Amin ya rabbal alamin.
Comment na farko a nan ke cewa shi kam dai Allah ya shiga lamarinsa. Comment na ƙarshe ke cewa tun ina yaro Adam Zango yake aure. Comment na biyu, dan Allah waɗanda suka yi wa guy ɗin nan asiri su yi haƙuri su sake shi haka nan. Wai na ce a wani ɓangaren kuma saboda shi celebrity ne fa yanzu ake ganin kamar an yi masa asiri, da dama ce take wannan abin, babu wanda zai ce asiri aka yi mata, sai dai a ce ai ta ki zaman aure, ko kuma a ce masifaffiya ce, ko kuma a ce kaza kaza ce, ko da yake ko daga shi din ma maganganu daban-daban. To Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Kuma yanzu dai gashi nan kun gani an ce ta kwashe kayanta kuma, amma an ce tunda dai akwai sauran igiya a tsakaninsu, akwai possibility zai iya dawo da ita. To Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kauda shaidan idan shaidan ne yake, idan ma asiri ne to Allah ya karya wannan asirin. Amma kan kai wannan comment ke cewa masu cewa Zango ke da problem, kwanan nan aka yi shirin Kaddara don wayar muku da kai, amma alamu sun gwada ba ku fahimta ba. Ko aure nawa za ka yi ka rabu da mace, in kai namiji ne kai za a yi ta blaming. Haka mace ita ma in ta yi da yawa cewa za a yi ita ce da matsalar, amma abin da mutane suka kasa ganewa shine jarabta ba ƙarya ba ce. Haka ƙaddara, wani auren mace za ta yi ta misbehaving don ta san in ta fita still kai za a yi blaming don halinka ne. Haka wani namijin shi ma. Allah ya sa mu dace. To kun ji, me za ku ce? Wasu da yawa dai suna ta kan ce to ko kuma mamaye ne wannan wakan shi nan da yi na baya, shekaran baya, da yake ce mamaye mamaye, wannan da ya ce aljana ce kaza kaza. To wasu ke cewa to ko aljanar ce da gaske. To kuma menene, me za ku ce? Wallahi akwai wanda na sani wanda aka zo neman auren yarinyar shi, wannan yarinyar nashi ma ita ma auren ta biyu, amma da aka zo neman auren cewa yayi mutumin da zai aure wannan yarinyar nashi, aka ce matan shi guda biyu, ya ce to uwar gidan shi, asalin uwar gidan shi tana nan? Aka ce eh. Shine sai ya ce okay, to yanzu ya amince. Ya ce da ka ce ya rabu da uwar gidan shi, wannan mata biyun a misali wasu ne ba uwar gidan shi ba, irin ya rabu da uwar gidan shi, ya ce wallahi ba zai aurar, ba zai ba da auren ba. To shi ne fa aka dinga magana da haka a lokacin nake tambaya, muke magana dai, sai ake cewa ai yawanci idan namiji bai iya zama da uwar gidansa na farko ba, to wallahi yana wuya ya iya zama da wata mace. Na ce to kun ji, wallahi wannan abin da na gaya muku da gaske ne. Wai aka ce idan namiji bai iya zama da uwar gidan shi na farko ba, to yana wuya ya iya zama da wasu matan. Na ce to Allah dai ya sa mu dace. Sai dai to kun ji wannan sirrin, saboda haka ku ci gaba da haƙuri da matanku. Abinda ba ku samu a wurin uwar gidanku ba, akwai possibility ba za ku samu a wurin sauran matan ba. Ku yi haƙuri waɗanda suka ji zafin wannan magana. Kawai dai na gaya muku dai saboda akwai iyayen da masu wannan mentality, idan ka zo neman aure, idan ka rabu da uwar gidanka, to ba za su baka auren diyarka ba, diyarsu ba, saboda za su ce tunda baka iya riƙe uwar gidanka ba, ba za ka iya riƙe yarinyar su ba, saboda za su ce mata kusan halin mu ɗaya ne. To duk da dai kowa akwai nagari, to wataƙila uwar gidanka ba nagari ba ne, kaddara ce Allah ya haɗa ka da ita, to sai ka ci gaba da haƙuri kana addu'a Allah ya shirye maka da ita. Sai kuma wataƙila in ka ƙara auren ya zama to sanadiyar shiryuwanta. To kuma menene da Adamu Zango ya auri wannan Maimunatun fa, gashi nan kun gani har wani kama aka ce suna yi da shi, aka ce kuma tana kama da uwar mijin nata. Aka ce to wataƙila kusa aka ce idan so ya kai so ana kama, masoya suna kama haka nan. Aka ce to insha Allah wannan auren babu mai raba shi. Sai kuma gashi nan dai wani kaddara kai kuma gashi nan kun gani har an ƙofa tai da uwar mijinta. Aka ce to ai wannan sauran wataƙila saboda suna samun problem da uwar miji waye kaza kaza kaza. To gashi nan dai, to wannan ya ƙara tabbatar idan uwar mijinki ma tana son ki, idan mijinki bai waye waye, akwai possibility a iya rabuwa, amma idan mijinki yana son ki, to ko ma menene dai. Comment na farko a nan ke cewa sunan wani fim Kaddara Ta. To waɗanda ba su kalla wannan Kaddara Ta ba sai su je su kalla, na ga kamar akwai darasi a cikin wannan fim ɗin. Ni karan kaina yanzu zan je da nemi wannan fim ɗin na kalla, da na ga ana ta kan maganar shi. To kuma menene, Allah ya ƙara wa ma'aurata zaman lafiya, shi ma da ita Allah ya daidaita tsakanin su, Allah ya kauda shi idan wani tuggu ne, wani waye waye, Allah ka cire wannan asiri, idan ma asirin ne, idan ma menene, to Allah ka daidaita, ka kawo ƙarshen matsalolin kowa.